A ci gaba da rangadi domin godiya ga hakimai, dagatai, al'ummomi da kuma shugabannin jam'iyyar APC. Mai girma zababben sanatan shiyar Katsina ta Tsakiya, Sanato Abdulaziz Musa Yar'adua, yau 1 ga watan 4 shekarar 2023 ya kawo ziyara a ƙaramar hukumar Jibiya, inda ya gana da al'ummomi, sarakuna da kuma 'yan siyasa har ma da 'yan kasuwa na wannan ƙaramar hukuma. Bayan ya sauke zango a gidan hakimin Ɗaɗɗara, ya yi gaisuwa, ya gaya mashi zuwa godiya da ya yi, sai aka rankaya zuwa ƙaramar hukumar ta Jibiya, inda nan ma aka sauka gidan hakimin Jibiya, aka yi masa godiya tare da 'yan fadarsa baki ɗaya. Daga nan muka ɗungumo muka taho farfajiyar ƙaramar hukumar ta Jibiya, inda ana aka gana da 'yan siyasa da kuma 'yan kasuwa da shugabannin al'ummomi na wannan ƙaramar hukuma. Kanal Abdulaziz Musa Yar'adua, zababben sanatan shiyar Katsina ta Tsakiya, ya yi ma wannan al'umma godiya, ga kuma abin da yake cewa.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Mai girma shugaban ƙaramar hukumar Jibiya kuma kwamanda na yaƙi, Zulum na jihar Katsina, mai girma vice chairman ɗinmu na Katsina ta Central, Alhaji Yahaya Asasanta, mai girma organizing secretary, Alhaji Aminu Mai Goro, mai girma woman leader ɗinmu ta Katsina ta Central, mai girma chairman ɗina na ƙaramar hukumar Katsina, mai girma garkuwa na kuma chairman na jam'iyyar mu ta ƙaramar hukumar Jibiya, masu girma masu ruwa da tsaki na ƙaramar hukumar Jibiya, chairman na masu ruwa da tsaki Alhaji Ibrahim Dan Masanin Jibiya, Ashiru Aliyu Dan Masanin Jibiya, uba a gare mu, sauran iyayenmu da ke nan, Alhaji Hamisu Dan Dashe da Injiniya Ahmadu Mamman Riko da sauran iyayenmu. Daga nan ciki na hango Honorable Yusuf Suleiman Jibiya, babban abokina, kuma ga shugaban 'yan kasuwa Alhaji Alikastam, sauran manya-manyan 'yan tawaganmu da muka zo da su, da kuma shugabanninmu EXCO da ke nan, da ciyamomi da sakatarori da youth leaders da women leaders da ke nan, masu girma matasa, na ga azumi ake amma kamar ba su azumi. Sauran masu ruwa da tsaki da kuma magoya bayan wannan jam'iyya da ke nan, da ciyamominsu da sakatarorinsu da iyayenmu mata, 'yan jarida, jami'an tsaro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, da ya ba mu dama muka zo domin da ku da mu baki ɗaya mai ma Allah godiya. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama kuma ya mamu alfarma aka yi wa'annan zaɓuɓɓuka lafiya, aka gama lafiya. Sanin kowa ne irin ƙididdiga da Turawa ke yi, har yau dai Allah bai ba su sa'an Najeriya ba. Da kullum in zaɓenmu ya zo, Sai sun kawo alƙaluma su ce ma Najeriya ma za ta tashi gaba ɗaya, za ta kama da wuta. Haka suka yi 2015, yanzu kuma haka suka kirkiro wannan magana. To Allah ya taimake mu. Wannan zai nuna mu Allah na son Najeriya, kuma wajibi ne mu gane wannan, musamman muna arewa, mu tashi tsaye. Addu'o'in da iyayenmu da kakanninmu suka yi, ya kamata kada mu bar su, mu ci gaba akan Allah ya zannar da mu lafiya, don babu yadda za mu yi, ba mu muka haɗa kanmu ba, Turawa ne suka haɗa mu, haka Allah ya so. Inda Allah bai so ba, da nan yankin arewa bai haɗu da wancan yankin ba, da muna nan a ƙarƙashin daular Usman Dan Fodiyo. Amma kun ga haka Allah ya so, Najeriya ta haɗu wuri guda. Za mu ta haƙuri da juna, amma kuma za mu ta addu'a akan Allah ya zannar da mu lafiya, Allah ya sa ƙasar ta ci gaba. Saboda haka muna ma Allah godiya akan wannan rahama da ya mana, kuma muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala akan gagarumin nasarar da ya bamu. Allah ya bamu shugaban ƙasa, Allah ya bamu zaɓaɓɓen gwamna sabo fil, matashin gwamna, gashi matashi, gashi mai amana, gashi mai addini, kuma gashi gwagwaren Katsina. To Allah kuma ya ba mu sanatoci uku, Allah ya ba mu 'yan majalisar tarayya kusan in ce guda 10. Muna sa ran Allah ya so ma sauran za a kwakwato su. To kuma mu dubi nasarar da Allah ya ba mu akan 'yan majalisar jiha, kusan yanzu mutum 32 ko can, ina jin za a inconclusive uku ko to wajen inconclusive an gama. Chairman ya ce rubutu za a yi. To kun ga wannan ba ƙaramin nasara ba. Wajibi ne mai amfani da wannan watan mai taimaka Allah godiya. Sannan mun zo musamman don mai maku godiya, domin da ba ku jajirce ba, kuka tsaya tsayin daka duk da kalubalen da muka samu. Ku dubi irin nasarar da Allah ya bamu. Idan muka kalli halin da jam'iyyar mu ta shiga ciki da duk alƙalumma wanda in ka duba za ka ga ba jam'iyyar da za ta samu annan alƙalumman ba ta haɗa zaɓe ba. Na farko dai ga rashin tsaro, wanda wannan kadai ya isa ya tunzura mutane su ce ba su, amma suka yi haƙuri, Allah ya dasa musu son wannan jam'iyya. Na biyu, ga shi gab da za a yi zaɓen nan aka kawo canjin kuɗi, wanda da mu da ku da kowa aka shiga hali. In za mu kamfen, tilas muka riƙa canza hanya. Duk wanda ya san Ƙofar Ƙaura ya san wannan hanyar da kwai bankuna da yawa, amma dole muka bar bin nan, saboda na farko dole ka tausaya ma mutane, wasu nan bankunan ma suka kwana. In muka wuce wani sa'i sai ka ji ana ba mi ba mi ba a so ba mi ba mi. Sai muka koma muna bi ta Ƙofar Ƙwaya. To amma dole ka tausaya ma mutane. To kun ga duk da wannan, kuma wannan abun ya shafi zaɓen mu ƙwarai da gaske, domin irin abun da aka saba yi daren zaɓe ba a samu aka yi shi ba. Mafi yawanci sai ma dai alƙawalla aka yi, wasu kuma abin da ba a taɓa yi ba aka riƙa transfer. Mutumin da ya saba jin ɗan abubuwa cikin aljihu ne, ka ce mai tana ta sama, zai ga wani abu da sai ina ruwan shi da taro wani abu daga sama. To amma duk da wannan abu kuma Allah ya ba mu nasara. Sanin kowa ne, da Allah ku saurara, da Allah ku taimake mu ku saurara. Sannan kuma sanin kowa ne, Ga matsala da muka samu ta rashin man fetur, wadda wannan rashin ya sa an samu ƙaruwar kuɗin abinci. Ko mota za ka hau sai an ƙara mata kuɗi. Na kawo wannan abubuwan ne don mu fahimci irin wato rahamar da Allah ya mu. Ku duba ku ga PDP, ita alƙalami ɗaya ta ya kai ta ƙasa, Boko Haram. Haka ne mana. Ai daga Boko Haram mutane kan ga ƙasa aka ce ba a yi. Aka zo aka zaɓe mu. To amma muna son ku gane cewar shi Allah dama zuciya ke gani. Duk wannan hayaniyar da aka yi ta yi da ana ta bi ana gaya mutane mu muka kawo ma banditry, ta'addancin ma da ake APC ta kawo shi, amma Allah ya san ba haka ba ne. Yanayi ne wanda ya shafi ma duk duniya baki ɗaya. To amma Allah cikin ikon shi ya Allah fa ya ƙara ba mu dama. To wajibi ne mu san cewa ko kuma Allah na nan na kallon mu. Da mu da ku muna cikin jarabawar shi. Wajibi ne mu tashi mu ga yadda za a yi mu hita kunya. Shi yasa muka ga ya kamata mu zo mu sadu da ku, mai muku godiya bisa ga ƙoƙarin da kuka yi da aljihunku da jikinku da zuhanku da mutuncinku da kuka gita. Allah ya zo ya taimake mu muka samu nasara. Muna muku godiya, Allah ya saka da alheri. Kuma mun zo mu tabbatar muku cewar in Allah ya so, tare da ku ƙudurorin duk da muka bayyana, in Allah ya so za mu iya kai mu tabbatar da su. Musamman matsala ta tsaro, musamman wannan matsalai, mun zo nan tare da zaɓaɓɓen gwamna, kuma ya yi bayanai masu ratsa zuciya, domin ya ce ko kuɗin jihar Katsina za su ƙare, in Allah ya so za mu tunkari wannan abin gaba gadi. Shi yasa muke ta roƙon Allah, wanda za su shiryu kafin mu shiga daji, Allah ya shirya da su. Wanda kuma ba za su shiryu ba, ku taya mu addu'a Allah ya ba mu nasara da galaba a kansu. Domin muna tabbatar muku cewar in Allah ya so wannan matsala za mu iya kai mu ko da ran zai fita. Domin shi yasa kuka zaɓe mu, kuma za mu iya kai mu kamar yadda na ce, mu ga cewa an murƙushe su in Allah ya so. Farko abin da za mu ɗauka shine za mu yi ƙoƙari su 'yan uwanmu sanatoci waɗanda ke musamman wannan yankin na arewa, za mu yi ƙoƙari mu haɗa kai da su, mu tunatar da shi shugaban ƙasa zaɓaɓɓe, domin shi ma ya yi wannan magana ta tsaro. Mu ce mai to mu muna son kahin ya wani abu nan dai arewa maganar tsaro ce, ya kauda mu wannan abu tare da shi mu tashi duk abin da za a yi a ga mutane sun zanna lahiya. Kuma ina son in tabbatar muku da mu sanatoci da 'yan majalisar tarayya da 'yan majalisar jiha gaba ɗayan mu da Allah a saurara, gaba ɗayan mu mun haɗa kanmu, muna nan tare da zaɓaɓɓen gwamnanmu, inda duk ya nufa nan za mu nufa, kuma za mu ba shi shawara kamar yadda ya ce ana rantsar da shi farko magana da za mu mai ita ce ta tsaro. Mu haɗu tare da shi mu ga a nan jiha abin da za mu iya yi, saura kuma abin da za mu samo daga gwamnatin tarayya na maganar tsaron mu je a samo shi a zo a ga yadda za a yi da Allah a murkushe su. Dama mun sha ba da shawarwari akan cewa mun sani jami'an tsaro sun kaɗan, yadda muke mu fiye da mutum miliyan 200, a ce kana da jami'an tsaro ba su kai 200,000 ba, wani kake yi? Kuma ga mai girma ciyaman nan, inda za ku tambaye shi ya san ko polis nawa ke wannan karamar hukuma. Na tabbatar da ba su kai 150 ba. To bai yiwuwa a ce al'ummar karamar hukumar Jibiya, in ka kalli population nasu, a ce ka kawo police 100. Mun shiga mazaɓin nan ba inda muka ga police, babu su. Tunda ai mun je campaign, mun je, ba inda za ka je ka ga an kai wani police ko wata police station wanda za ta kula da harkar abin da ya shahi tsaron mutane. To saboda haka wajibi ne Mu mu haɗu mu da kanmu al'umma mu tsare kanmu har Allah ya kai ga lokacin da za a samu jami'an tsaro su yawan da za su yawantu ko ina inda za a kai su. Daman babban abin da ya sanya aka kai wannan matsayi, gwamnatocin baya da aka yi ta wasa da matsala ta tsaro, saboda ana ganin ana zanne lafiya, har aka kai wasu mutane yanzu sun zo dazuzzukanmu sun tafiyar da su. So muna tabbatar muku in Allah ya so, abin da ya shafi tsaro za mu iya kai mu. Na biyu, muna kira gare ku, tun da duk da ku muka wannan gwagwarmaya, mu da Allah ya taimaka muka samu aka zaɓe mu, muna roƙon ku taya mu da addu'a. Allah ya kama hannayenmu, Allah ya shiga cikin al'amuran da za mu yi, Allah ya ba mu iko mai daidai, kuma mu roƙi Allah dukkan inda alheri yake wanda zai kawo sauƙi ga al'umma, Allah ya ba mu iko mu kawo shi. Ina son a gaban ku kuma in jawo hankalin waɗanda muka yi takara da su. Na farko, muna musu godiya, mun yi siyasa lafiya, ba mu zagi juna ba, ba mu ci mutuncin juna ba, kuma dama haka ake so. Na tabbatar da cewa da mu da su babban ƙudurinmu shine ya za a yi mu ga al'umma sun zanna lafiya, ya za a yi mu ga al'ummarmu, matasanmu sun samu aikin yi, ya za a yi mu ga mata da al'umma sun samu sana'ar da za su yi, ya za a yi duk abin da ya kamata al'umma ta samu wanda zai kawo mata zaman lafiya da ci gaba da arziki, mu samu mata shi. Ina ga wannan akan wannan muka yi daidai da su. To amma shi zaɓe in aka shige shi, mutum ɗaya ne wanda Allah zai ba nasara.
Don an yi maganganu kuma ga lokaci na tafiya. To jama'a, assalamu alaikum. Kamar da yadda kuka sani, mai girma sanata ya zo domin yi mana godiya, wanda sanin ku ne mun ɗora sanatoci babu wanda ya taɓa zuwa ya mana godiya. Kuma muna godiya, Allah ya saka da alheri. Wannan tsarin da ya ɗauko tsari ne mai kyau, kuma tsari ne wanda insha Allah muna tunanin in Allah da abubuwan za su ɗore. Dan kai kamar yadda ka sani, akwai muna da waɗanda suka riƙe manyan kujeru a wannan wuri wanda ƙwararru ne tun lokacin Allah ji kanshi Malam Umar Musa Yar'adua, kuma dukkan su ɗan ƙaramar hukumar Jibiya. Muna son idan Allah ya raya mu, wannan kwamiti da aka sa sun yi mulki da Malam Umaru, salon mulki irin na Malam Umaru ana buƙatar irin shi domin a ɗora shi a samu ci gaba. To in Allah ya kai mu lokaci, wannan kwamiti za ka insha Allah za mu zauna mu ɗauko mutanen da suka zama da wancan yanayin da wannan lokacin domin mu haɗa domin a ga abin da za a yi ma al'umma. Wannan ba ƙaramin ci gaba ne. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. Kuma muna godiya ga ƙaramar hukumar Jibiya da duka stakeholders ɗinmu, akwai kansiloli, supervisory councilor, stakeholders, 'yan kasuwa masu faɗa a ji, duka suna wannan wuri. To a madadin duka al'ummar ƙaramar hukumar Jibiya muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Yadda kuka zo wurin lafiya, Allah shi mai da gidajen ku lafiya. Allah wannan mulki da ya ba ku, to Ubangiji Allah ya ba ku ikon sauke nauyin. Dan shi shugabanci abu ne mai wahala, shugabanci abu ne mai tashi hankali. Tun yanzu ana kiran ka kana ɗan ɗagawa, akwai lokacin da za a zo abin sai dai dan ka ga nan ba da kuma lokacin da amma kawai abin sai dai godiya. Dan yanzu kamar wayar kana minti 30, karanci mutum 100 karan. Kuma duba da yanayin da ake ciki dai, insha Allah muna godiya, kuma Allah zai kawo mana mafita. Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma shugaban karamar hukumar Jibiya da mataimakin shi da kansilolin shi da ma'aikatan gwamnati, mai girma zababben sanata na Katsina Tsakiya Abdulaziz Soja, mai girma mai ba gwamna shawara aikin gayya, ciyamomin jam'iyya na ward da ke wannan wuri da sakatarorinsu, Exco na jam'iyya masu goya mana baya wajen aiki, uwayen mace saka wallasa kenan ƙarƙashin jagorancin ubanmu ɗan masanin Jibiya, 'yan jarida, matasa, 'yan siyasa, maza da mata, shugabanmu, mataimakin shugaban jam'iyyar APC na wannan zone tare da ma'aikatan shi, zai yi amfani da wannan dama. Assalamu alaikum. Ala hakika wannan rana ce mai farin ciki wadda a tarihin Jibiya Local Government ko a tarihin siyasa Katsina Tsakiya ba a taɓa samun ta ba. Shine a zaɓi sanata, kahin ya shiga ofis ya bi gida-gida yana godiya da abin da aka yi mai, kuma yana neman a taya shi da addu'a kahin ya shiga ofis. Allah ya saka da kai. A matsayin shugaban jam'iyya zan yi amfani da wannan dama in roƙi al'ummar Jibiya Local Government gaba ɗaya a sa wannan bawan Allah da dukkan su wanda aka zaɓa. An yi zaɓe, mun samu gagarumin nasara. Dama haka muka zata za mu samu. Muke da shugaban ƙasa, muke da 'yan majalisun shi, sanata da reps, muke da gwamna, ko muke da majalisar jiha. Wannan bayan Allah, idan muka zo kamfen nakan ce mu Jibiya Local Government Allah ya wadacen ɗaya uku masu albarka. Idan na ce ɗaya uku masu albarka, kun san su. Akwai shi shugaban ƙaramar hukuma, akwai kuma ɗan majalisar jiha, akwai ɗan majalisar tarayya. To kuma cikin ikon Allah, Allah ya ƙara ba mu wasu magaddan masu albarka. Magaddan masu albarka su ne guda biyu, da shi Audu Soja wanda zai wakilce mu a sanata Katsina Tsakiya, da kuma mai girma gwamnan jihar Katsina, shi duk Radda. Allah ya sani, duk wani wanda ke da mukamin jam'iyya ta APC a Jibiya Local Government, tarihin cikar shi shugaban jam'iyya bai tabbata sai an sanya suna Audu Soja.
To mun shigo karamar hukumar Katsina, nan ma mun sauka a fadar mai martaba magajin garin Katsina, inda ya samu wakilcin wakilin kudun Katsina a wannan zama. Nan ma bayan kadar ɗin ya yi godiya ga sauran al'ummomi, ba mu yi ƙasa a gwiwa muka ɗungumo tawagar baki ɗaya muka taho a farfajiyar ƙaramar hukuma ta Katsina.
Shi godiya. To bayan godiya gare shi kuma, ina so in jawo hankalinmu, musamman mu 'yan ƙaramar hukumar Katsina. Wannan baiwa da Allah ya yi mana a wannan mazaɓa ta Katsina ta Tsakiya, masu magana suna cewa duk yadda abu ya yi ma wani daɗi bai kai kanka ba, kai kanka da Allah ya ba. To mu a nan ƙaramar hukumar Katsina, mai girma wakilin magajin garin Katsina, wata baiwa ce Allah ya mamu. Don abin ya yi ma sauran local governments daɗi, to ba su kai mu ba, saboda mu namu ne daga cikin mai fito. Saboda haka kenan mu muna da godiya ta musamman wadda za mu yi ma Allah Subhanahu wata'ala da ya fito mana shi daga cikinmu. Bayan wannan kuma muna kyautata tsammani a kan shi. Mun sani an zuba turba siyasa iri-iri, kuma mutane da yawa sun fito sun tsaya takara. Allah Subhanahu wata'ala shi ke bayar da mulki inda ya so, ya kuma karɓe daga inda ya so. Muna godiya gare shi da ya baka. Bayan wannan, ina so mu sani kuma in kuma sanar da kai, mai girma wakilin magajin garin Katsina, a fitar da muka yi yau, na ji irin abubuwan da aka faɗa a kansa, kuma mun gani a social media, duk local government da ya je an ba da shaida babu wani ɗan takara wanda aka zaɓa ya zama zaɓaɓɓe ya zagaya yana yi wa mutane godiya sai daga kan shi. Saboda haka ina so in shaida maka wannan ya fidda mu kunya, ya kuma nuna yana tare da al'umma tun kafin ya shiga cikin ɗakin da aka zaɓe shi ya shiga. Muna kyautata tsammani a kansa za mu samu kulawa, kuma in Allah ya yarda ɗan kuɗin nan da ya fito daga ƙaramar hukumar nan, bi iznillahi ta'ala zai fidda ƙaramar hukumar nan daga kunya.
Abin da ya kudurta, in Allah ya so ya yarda, muna da kyautata tsammani a kansa zai yi aiki don neman nasara ga wannan kudurin. Bayan wannan, wakili, ga mu a wurinku mun dawo bayan godiya ga Allah da kuma yin godiya ga al'ummar karamar hukumar Katsina da suka ba da goyon baya. To kuma muna neman addu'a, Allah ya fidda wannan dan namu daga kunya, Allah subhanahu wa ta'ala ya shige mashi gaba. Babban abin da yake nema a
A wannan farfajiya ta ƙaramar hukumar Katsina nan ma an yi maganganu na siyasa, kana mai gayya mai aiki ya ma wannan al'umma godiya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Mai girma shugaban karamar hukumar Katsina tare da council members ɗinka wa'anda ke nan, mai girma magajin garin Katsina wanda ya samu kyakkyawan wakilci, daman ɗinmu na Katsina ta Central, mai girma organizing secretary Alhaji Aminu Mai Goro, sauran masu girma da muke nan, tsammanin ko woman leader na nan ko kuma azumi ya ɗan buge ta. To, sauran masu girma da muke tare da su, su Honorable Ma'azu Limamu, wani Kwamanda Gambo Kurfi, Mejo Garba Yayari ne, duk masu ritaya amma ba su gaji ba, wakili, suna nan tarantam. Kai da gani ka san alluran na aiki. Da girma Alhaji Abu Bala, Alhaji Umaru Mati, Alhaji Umaru AK Investment da sauran masu girma su Injiniya Gambo, dama kai gida an zo gida. Sauran al'umma da matasa da ke nan da jami'an tsaro da 'yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu iko muka dawo wannan zuwa. Sannan muna ma Allah godiya subhanahu wa ta'ala bisa ga gagarumar nasarar da Allah ya ba mu, ya ba jam'iyyarmu. Allah ya ba mu shugaban ƙasa zaɓaɓɓe Alhaji Ahmed Bola Tinubu. Allah kuma ya ba mu sabon gwamna, matashin gwamna, zaɓaɓɓen gwamna, gwamna ɗan amana, gwamna mai addini, gwamna mai tausayin al'umma, gwagwarin Katsina, Dr. Dikko Umar Radda. Allah ya ba mu nasara, ya ba mu sanatoci guda uku jajirtattu, kuma Allah ya ba mu 'yan majalisar tarayya, Allah ya ba mu nasara kuma ga 'yan majalisar jiha. Babu abin da za mu sai mu gode ma Allah. Kuma mun zo musamman don mu yi muku godiya bisa ga gudunmuwar da kuka bada, bisa ga kuma alfarmar da aka yi mana. An yi ma al'umma magana kuma al'umma sun saurare ku, sun yi abin da ya kamata. Saboda haka muna godiya gare ku, muna kuma godiya ga dukkan da yadda Allah da addu'a ku, in Allah so za mu iya kai mu tabbatar da su. Daga ni har zaɓaɓɓen shugaban ƙasa da kuma zaɓaɓɓen gwamna, musamman matsaloli da suka dame mu, manya-manya cikinsu shine matsala ta tsaro, wanda muna tabbatar muku in Allah ya so ita ce matsala ta farko da za mu tunkara domin al'umma su zama lafiya. Mun zo, wakilin magajin gari, a gare ku kuma domin mu nemi addu'a. Muna roƙon ku taimake mu da addu'a, musamman gashi muna cikin watan Ramadan, akan Allah ya kama mana, Allah ya kama hannunmu, Allah ya sa mu daidai, kada Allah ya bar mu da wayanmu da dabara. Mun zo mu kuma sanar da ku cewar kada ku gajiya, za mu zo mu ta neman shawara domin kuke tare da al'umma, ko kuka fi sanin matsalolin da suke ciki. So kamar yadda kuma muka hidi lokacin da muke zagayen kamfen, mun ce ba ka samun wakili nagartacce sai wanda ya saurari shawara al'umma. Wannan magana ta shawara muna bisa kanta, insha Allah nan gaba kaɗan za mu dawo domin mu ji daga gare ku Domin abin da kuka sanar da mu shi za mu je mu yi. Ba za mu yi magana ba da miyanku ba, ba za mu tashi mai wata magana ba wadda ba da miyanku ba, abin da kuke son a haƙi ba. So muna tabbatar muku za mu zo mu riƙa shawara da ku. Daga ƙarshe, kamar yadda ciyaman ya faɗa, wajibi ne mu gode ma Allah godiya ta musamman, saboda ni a matsayin ɗanku daga wannan ƙaramar hukuma na fito. Ina tsammanin banda babban yaya kuma uba gare mu, Wazirin Katsina, tun da yi sanata, sai ko marigayi baban mu Sanata Abba Ali. Ina gaba ga su biyu ba a taɓa wani sanata Katsina ba sai Sadiq Ado, sai ko ito a wannan rigingimun ma sun yi a lokacin. To amma dai wanda su huɗu sai ni, tun da wannan lokacin ai kun ga sanata biyu ma, da mai wata 6 da mai shekara 3 da. To amma mun gode ma Allah, tun da mun sani wannan yanki namu ƙaramar hukuma 11 ce, to amma kuma Allah ya albarkace mu ya sake maido wannan wakilci a wannan ƙaramar hukuma. Wajibi ne mu Allah godiya, kuma da ni da ku wajibi ne ku taimake ni mu ci kunya, ba na wannan ƙaramar hukuma kaɗai ba, na sauran ƙananan hukumomi, bisa ga yadda suka amince da mu kuma suka ba mu ƙuri'a, suka yarda cewa za mu iya yin wakilci. So muna godiya ƙwarai da gaske, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala.
Salwa Rediyo and Talabishin mun kutsa mun ɗauko iya abin da muka ɗauko, sai mu ce Allah ya ba su ikon sauke nauyin da suka ɗauka wa al'umma. Rabiu M Yaro, Radio and Television Salwa Online Media Services nake cewa mu sha ruwa lafiya.